A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na akan jerin darasin mu na HTML. Kuma ina muku barka sai kasancewar ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 19. Darasi na 18 da ya gabata mun shi ne akan meta data, wato meta tag kenan. Wannan kuma insha Allah za mu yi shi ne a font tag. Amma kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku yi subscribe kuma ku danna yawan alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora, kuma ku danna like idan ya burge ku, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Font tag tag ne da ake amfani da shi domin canza kalar rubutu da kuma siffar shi da kuma yin wasu 'yan style yadda dai ka so. Bari mu je sai ku ga yadda tag ɗin yake. Yanzu misali, idan na ce "Barka da zuwa ajin HTML", to kamar yadda ka san a Microsoft Word ana yin style. Kamar yanzu a Microsoft Word idan na ce "Barka da zuwa ajin HTML", to za ka ga ana canza irin wannan bidiyon a bata girma yadda ake so. To kamar yanzu bari in bata 8. To shi ma a font tag za ka iya wannan. Kamar yanzu wannan, yanzu idan na saka font ɗina, sai yanzu in kira color. Idan na kira color, sai in bashi kamar yadda ka sani, za mu iya canza color, mu bashi daidai color da muke so. Kamar idan na bashi ja, kun ga na bashi ja. To shi ma za mu iya cewa color red. Sai mu bashi size, sai mu ce 1. To idan muka zo a nan muka rufe font ɗinmu, kun ga kenan gaba ɗaya rubutun shine muka ba wannan jimillar gaba ɗaya. Kun ga gaba ɗayan rubutun. Alaikum salam. Kun gaba ɗayan rubutun kenan. To amma da yake muna so mu ba wannan B ɗin kawai yadda ake a cikin yadda muka yi bayani a cikin Microsoft Word, to zai mu zo a nan sai mu saka. Kun ga mun buɗe tag ɗin ma'ana mu rufe shi, B ita kaɗai ke a ciki, saura suna a waje. Idan muka yi save, muka zo muka refresh, kun gani B ta kasance ƙarama kuma ita ta kasance da wannan kalmar da sauransu. Kamar yadda a Microsoft Word mun ɗan yi wani kuskure da ga yadda zai kasance a ce mun shi. To wannan B ɗin sai mu bata red. Kun ga yadda kasance haka. To yanzu muna so mu bata 9. Kun ga ta ɗan taso kaɗan. Shi ma wannan za mu zo mu ce 2, sai mu yi save, sai mu yi refresh. Kun ga ta ɗan taso.
Idan muka zo muka ce a'a, za mu ba ta 10, to shi ma za mu zo mu ce 3, mu yi save, mu yi refresh. Sai mu zo mu yi refresh. Kun ga muka ce a'a, wannan za mu ba ta 11, sai mu zo shi ma mu ce 3, mu ce 4, sai mu save, sai mu yi refresh. In muka ce a'a, za mu ba ta 12, 14, kun ga ta, sai mu ce 5, sai mu yi save, zo mu yi refresh. Kun gani? In muka zo muka ce a'a, bari mu bata, kun gani, mu bata wannan, sai mu zo ana mu kuma ce 6, sai mu yi save, mu je browser mu refresh. Kun gani? Idan muka rana muka ce a wannan za mu bata kamar 70, mun bata 70 nawa ne? 72 muka bata. Sai mu zo ana sai mu ce 7 kuma domin sai mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga, kun gani? Kun gani wannan? To idan muka zo muka ce mu kara shi daga 7 muka kai shi 8, to komai save, mun zo mun refresh, ba zai kara ba domin bakin girman size din da suka yake da shi shine 7. Sai mu bashi a 7, sai dai daga 7 ne abin da ya yi 1. Mai refresh, kun ga ba zai kara ba. To sai kuma yanzu mu ce wannan muna so mu bata kalar rubutu, mu ce wannan bari mu mayar da shi, yanzu mu ce wannan rubutun, kun gani? Sai mu ce wannan za mu bashi. Kun ga rubutun da muka bashi kenan. Sai mu zo mu copy wannan rubutun, sai mu copy, sai mu zo nan, sai mu kira paste, sai mu saka equal signs da double quote, sai mu zo mu yi paste ɗin shi. Kun ga sunan rubutun kenan. Sai mu zo mu yi save, mu yi refresh, mu zo mu yi refresh. Kun ga ta canza. Idan muka zo muka ce a'a, ba za mu ba shi wannan ba, wannan za mu ba shi. Kun ga mun ba bi ɗin mu wannan. Sai mu zo ana shi ma mu yi copy ɗin shi, sai mu zo anan sai mu yi paste ɗin shi, sai mu zo mu yi save, mu yi refresh. Kun ga canza. To shi kuma wannan za mu iya ce mai bari mu ba shi girma, mu ba shi 20. Kun ga mun ba shi 20. Sai mu ce muna so mu ba shi kala bari mu ba shi green. Ga Sai mu ce kun ga green muka bashi. Sai mu ce kuma rubutun shi muna so mu bashi wannan. Kuma ko bari mu bashi wannan. Sai mu zo nan, sai mu copy din wannan sunan rubutun nashi, sai mu zo a HTML. To da yake nan ne, bari mu dawo ƙasa. Kun ga za mu iya saka mai font ɗin shi ma nashi na daban. Sai mu ce color, mun ba shi green a can ko. Sai mu zo ana, sai mu ba shi green. Sai kuma paste, mun ba shi. Sai mu zo mu paste ɗin da muka copy nashi. Sai mu zo nan mu rufe font ɗinmu. Sai mu zo mu yi refresh. Kun gani ya kasance green. Sai kuma size ɗin rubutu ko da muka bashi can, mun bashi size. To shi ma dai da kuka san cewa size ɗinsa yana fara daga ɗaya ne shi ma, ko da mun bayanin shi anan. Sai mu ce ba mu bashi size, mu bashi 5. Sai mu zo mu refresh. Kun gani, barka da zuwa ajin HTML. Idan kuma muka zo anan, muna iya mu yi copy ɗin wani rubutu wanda muka ga ba mu sha'awa, ko kuma idan ka san sunan shi sai ka ja can ka saka. Ko kuma sai mu cire wannan, sai mu ce Arial. Sai mu yi save, sai mu zo mu refresh. Kun ga kuma Arial. To haka ake saka font tag. Size ɗin mu shi mu bashi 7. Sai mu kira paste, sai mu bashi Algerian. Sai mu kira color, mu bashi yellow. Sai mu zo mu saka wannan shine font tag a HTML. Sai mu rufe font ɗin, Sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Mun gani, wannan shine font tag HTML. To me za mu sai mu zo mu saka break. Sai mu save, sai mu refresh. Mun gani, wannan shine font tag HTML. Anan da za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye na. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, huta lafiya.